Hangen Dala ba shiga birni ba.
Babban bankin ƙasa CBN ya ce ya zuwa yanzu an samu ragin kuɗaɗen da ake kashewa wajen shigowa da man fetur a Najeriya. Wani jigon jam'iyyar PDP ya ce lokaci ya yi da duk wanda ya ci amanar jam'iyyar zai girba abin da ya shuka, tun da dai an yi yunwa halin kowa ya bayyana. Hadiman gwamnatin Kano sun fara yunkurin wayar da kan al'umma kan manufarsu ta tsallakawa jam'iyyar APC. Ko da dai sun gargaɗi waɗanda ke shirin kawo rabuwar kai tsakanin jagoran Kwankwasiya da kuma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Gani yake yanzu kaman faɗa ake yi da Abba da Kwankwaso, wanda ba faɗa ake ba. Irin ku dama muke so ku fara bayyana fuska ko magani.
Duka ta cikin wannan shiri Hangen Dala. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Jayin ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Babban bankin Najeriya CBN ya bayyana cewa kuɗaɗen da ƙasar nan ke kashewa wajen shigo da man fetur daga ƙasashen waje sun ragu da kashi 54 a tsawon shekaru 2 da suka gabata. CBN ya bayyana hakan ne ta cikin wani sabon rahoton kan tattalin arzikin ƙasa, inda ya nuna cewa raguwar ta samo asali ne daga ƙara tace man fetur a cikin gida da kuma gyara tsarin kasuwancin makamashi da gwamnati ta aiwatar. A cewar bankin, an ƙaddamar da manyan matatun mai, musamman matatar Dangote, tare da fara gyaran wasu tsaffin matatun gwamnati, wanda ya rage dogaro da shigo da man fetur daga ƙasashen ƙetare. Wala Allah irin wancan yunkuri na ci gaba da farfado da tattalin arziki ne ya sanya shi kansa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya ƙaddamar da tsarin nan na Renewed Hope Agenda Tinubu 2027, wanda aka sanya Malam Salihu Sagir Takai a matsayin coordinator jihar Kano, tare da sanya tsohon kwamishinan komai da ruwanka Honorable Kabiru Muhammad Tarauni a matsayin mai kula da wancan tsari a ƙaramar hukumar Tarauni. Har ma yayin wata ziyarar mubaya a gare shi da shugabannin jam'iyyar APC Taraunin suka kai masa, aka jiyo shugaban jam'iyyar yankin Honorable Mai Kuɗa Alina wasu jawabai.
Ɗaya daga cikin jagororin jam'iyyar APC a wannan karamar hukuma tamu ta Tarauni, Allah ya bashi wannan matsayi, babu abin da zamu ce da Allah sai dai godiya. Alal haƙiƙa kowa ya sani irin gudunmuwar da Kabiru Muhammad ya bayar a wannan karamar hukuma tamu ba za ta lasautu ba. Saboda haka muna taya shi murna a wannan matsayi da Allah ya bashi, muna fata Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ya sa kuma dukkaninmu da mu da shugabannin mazaɓu da 'yan jam'iyya kowa ya amfana da wannan matsayi da aka samu. Alal haƙiƙa jam'iyyar APC a halin da ake ciki a yanzu babu abin da muke nema illa addu'a. Addu'ar nan shine mu tsaya mu haɗa kanmu. Kowa ya sani ga wannan guguwa da ta taso, amma guguwa mai alheri. Saboda haka ya zama wajibi mu tsaya mu haɗa kai mu 'yan jam'iyya, a zo a same mu tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. To in aka zo aka same mu a haka, to su ma waɗanda za su zo za mu haɗu da mu da su mu haɗa kai domin ciyar da jam'iyyar APC gaba, ko mu ga cewar zaɓen 2027 kamar unguwa da karɓi ne in Allah ya yarda. Saboda haka muna kira ga duk ɗan jam'iyyar APC mu zauna uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, kowaye ya zama ɗan takara a ƙaramar hukumar Tarauni, mu dai mu zo mu mara jam'iyya baya domin jam'iyya ta kai ga nasara.
Kammala jawabin Honorable Mai Kuɗa Alike da wuya, sai tsohon ɗan majalisar jiha Honorable Kabiru Muhammad Tarauni ya yi nasa jawabin.
A matsayin ku na shugabanni, dukkan 'yan takara a ƙaramar Tarauni suna ƙarƙashin kuma ku iyaye ne na dukkan wani ɗan takara a ƙaramar Tarauni, da masu neman kujerun tarayya da masu neman kujeru na majalisar jiha da ma chairman in ya zo na ƙaramar kuma, duk iyaye ne. To ina jinjina muku da Allah ku yi mana adalci idan lokacin zaɓe ya zo na fidda gwani, ku fitan mana nagartattu nagari su zama su ne 'yan takararmu, wanda muna zaɓar su za mu ci zaɓe ba tare mu sha wahala ba. Sannan kuma duk wanda suke takara a ƙaramar Tarauni, ina ƙara jan kunnen su, ina ƙara muku nasiya, nema halal ne a siyasa, amma dan Allah da ba a riƙa kyautar neman da za a yi, kuma magoya ba a riƙa kyautar kalami a tsakanin yan uwanmu. Dalili, a cikin wani yan takarkarin mutum ɗaya Allah zai ba majalisar tarayya, mutum ɗaya ba majalisar jiha, mutum ɗaya zai ba takarar chairman, mutum ɗaya Allah zai ba zaɓa mu shi. To idan aka yi ɓatanci za a zo kuma daga baya a ji kunya in dai jam'iyyar muke, kuma wannan jam'iyya ta mu ta APC. Saboda haka mu tsaya mu kyauta junanmu a tsakaninmu banda ɓata juna. Uwa ɗaya uba ɗaya muke, kuma jagoran mu a ƙaramar Tarauni shine Alhaji Talla Muhammad Mai Unguwa da tizar arziki.
An buga da kai an barka, maƙiyanka fadawanka. To sannan shugabanni, ina yaba mu a matsayin ku na iyaye, duk ku riƙe 'yan takar a matsayin 'ya'yanku, amma ku zaɓa mana na wanda zai zama to ba za mu sha wuyajin cin zaɓe ba, wanda ba sai mun sa hula kwano za mu shiga kamfen ba.
Honorable Kabiru Muhammad Tarauni kenan, coordinator tsarin Tinubu Renewed Hope Agenda a ƙaramar hukumar Tarauni. Wala Allah kuma rashin irin wancan haɗin kai ne ya sanya kawunan wasu mabiya jam'iyyar ta APC ke ci gaba da rabuwa, musamman kan batun buƙatar da ake hasashe na takarar gwamnan Kano idan lokaci ya yi. Ko da dai cikin wasu kalamai da mataimaki na musamman ga Sanata Barau Jibrin kuma babban hadiminsa, wato Kwamrada Adamu Abdullahi Karkasara, na cewa sara da sassaƙa ba zai taɓa hana gamji toho ba.
Shi kullum mai hassada zuciyarsa ba ta rabuwa da tafarfasa. Hassadan mutane kullum shine wa'annan mutanen makiyan waje da na cikin gida. Dan me mai girma sanata zai yi alkhairi? Dan me mutane za su ce sai sanata, sai sanata, sai sanata? Ba wani abu ba ne yasa, alkhairi ne da kyautatawa. Muna da maimaitawa. Sanata yau ɗin nan za a bazama gari a fara raba naira 20,000 20,000 ga mutum 12,000, 500 500 kowace local government Kano ta Arewa, 200 Kano Santarar, 200 Kano ta Kudu, mutum 100 100 kowane wata daga February, mutum 100 kowace local government ta Kano ta Arewa za a ringa ba su naira 100,000 ana ƙara musu jari akan sana'o'insu. Kowane wata za a ringa ɗauko mutum 100 100 har zuwa Disamba. Za a ba mutum 1,500 keken ɗinki mata, za a ba mutum 1,500 deep freezer da freezer mata, za a ba mutum 1,500 injinan markaɗe mata, za a ba mutum 1,500 kekunan hawa na zuwa makaranta na ɗalibai, za a ba wa mutum 1,000 mashina na hawa, mashinan da suka shafi hedimastoci, 'yan acaɓa, malamai da sauran mutane da su amfana. Za a ba da motoci ƙwaya 100 na Kano ta Arewa Line su ci gaba da transport, ana ɗaukan mutane, ana samun kuɗin shiga, suna samun abin da za su ciyar da iyalansa. Za a je kowace local government ta Kano ta Arewa, za a samu kulab kulab da suke Kano ta Arewa, kulab 150 a kowace karamar hukuma. Za a bashi jasi, za a bashi balabalai. Wayannan abubuwan na alkhairi su ne kullun suke damun makiyan Sanata Barau Jibrin, su ne kullun suke cunkushe musu zuciya. Mai girma sanata, Allah ya ƙara kimsa maka irin wannan dabaru da basira na tunanin yadda mutane za su yi farin ciki su ji daɗi. Masu hassada da baƙin ciki, ku ɗiga ɗan ba ku ci gaba da yi har sai kun ji ku a cikin kabari.
Kwamrada Adamu Abdullahi Karkasara kenan, jagoran masu magana a kafafen yada labarai na gidan Sanata Barau Jibrin. To amma gaba ce da hatta 'yan jam'iyyar NNPP irin su ya sai Sunusi ta Madobi ke ci gaba da martani kan wasu ayyukan raya ƙasa da ya ce har yanzu sun ji shiru a yankin na Kano ta Arewa.
Siyasa akan al'umma ba mu da fahinta kuma ba mu da kunya wasu mutane, domin me mun yo jagorancin mutane, tsofaffin kansiloli, Abba ya biya su kuɗi, yana biyan 'yan fansho, yana biyan albashi, yana taimaka mutane. Amma waccan gada ta yankin Madobi Local Government wadda ta tahi daga gara ta yankin Madaha ta tafi Kwauro ta tafi har cikin Kabo, na faɗa asalin zangon su Barau Madaha. Kuma ita sana'a ai na faɗa, ko Barau ina so ko baya so, na faɗa sana'a safawa, kuma ya kamata ya inganta fawa saboda mulki lokaci ne, ko ina so ko baya so wallahi sai ya bari. Kuma alewa kamar yadda kuka sani, na gada, na gaji kiwo, ni ba Fulatani ne, na gaji sana'a gaba da baya, na gaji noma. Ban yi mamaki ba da na ji wani yaro dan kodago, ban so in kula wancan yaron ba daga yankin wajen Madaha. Kai yaro, abin da ka saba a baka ai tsada ka saba a baka ta gona. Kuma ka tambaya a tarihin siyasa, a gidanku ne aka ba da kwangilan masallaci tun zamanin Ibrahim Shekarau, ba ai baka cinye kuɗin. Da haka Barau Jibrin ba abin da ya sai gaya mutanen Madaha illa ya zo yi musu wannan gada. Ita ce wannan gada ya taimaki yan Madaha, ya taimaki yan Kora, ya taimaki yan Kabo, ya taimaki yan Madobi, ya taimaki yan Bebeji, ya taimaki yan Kura. Ita nake so Barau Jibrin ya zo ya yi ba duniya ba shi da hanyar da ta wuce wannan hanya. Kuma Sha'aibu Mai Kwami ya yi abin gani domin shi yi wannan gada. Ko Barau Jibrin ina so ko ba so, Sha'aibu Mai Kwami ya fi hikihin al'umma, ya fi hikihin Kabo, domin shi yi wannan gada ta katako ake wucewa. Ko mutum ina so ko ba so, har yanzu ni mutum ban zo faɗan sana'a gidansu ba akan wannan gada dai ta al'umma, ba zan fasa faɗe ba, kowa za a aiko aiko.
Honorable Sunusi ta Madobi kenan, SA Radio a jihar Kano. Kanan datini lissafin siyasa ke ci gaba da sauyawa kan sha'anin yunkurin wasu ahalin Kwankwasiya na tsallakawa zuwa jam'iyyar APC.
Ko da dai za a iya cewa wancan yunkuri ya samu turjiya daga jagoran Kwankwasiya, wato Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, da ke cewa ba da shi ba wai gaɗa a makwantai. Tuni dai 'yan siyasa irin su Dattijo Sani Garka Ɗan Batta ke cewa ya kamata jagoran ya yi karatun ta nutsu wajen amsa gayyatar gwamnan Kano su haɗu su koma jam'iyyar APC.
Rabiu Musa Kwankwaso, ka rufawa kanka asiri.
Bawa, me ya faru?
Yawwa, abin da ya sa ni ce ya rufa kan asiri. Wato ya gwada an ga nauyinsa. A ce jihohi 36, lokal gamman 774, ka fito takarar shugaban ƙasa, a ce ka ɗige a ƙuri'a miliyan 1. Saboda haka nake baka shawara ka rufawa kanka asiri, ka bi ɗanka Abba Kabiru Yusuf, yaro mai biyayya, domin abin da Abba ya yi maka ni a guna shi yake bin ka bahi, ba kai kake bin shi bahi ba. Ja'in.
Amma baba, duk ƙoƙarin da ya yi wajen kafa gwamnatin, ga misali, ana ganin shine ya jajirce uwa da makarbiya.
Ja'in da ka ji.
Ina jin ka, baba.
Yawa, a guguwa ta Buhari 2011, Abba ya fito yana neman sanata, kuma aka zaɓe shi a wannan guguwar ta Buhari, kamar je kaɗa ko ne ka zama sanata ka gama. Sannan muka tafi Lagos, Rabiu Kwankwaso yana neman takarar shugabancin Najeriya, Buhari ya kaɗe shi, ya dawo gida ya tagumi. Abba ya tahi ya je ya sami Umar Haruna Doguwa, ya ce, "Umar, wannan certificate ɗina da kuka bani gahi, ba zan iya tafiya in bar Rabiu Kwankwaso a ƙasa ba, don haka ni a kira Rabiu Kwankwaso in yana buƙata a bashi." Kuma ya ce yana buƙata, aka bashi. To ka gaya min irin biyayya duk Najeriya wanda ya biyayya irin ta Abba babu shi kowaye, amma ya bashi wannan kujerar ya tafi. To me kake so? Kuma duk wani abu da aka ga Abba ya yi ba na daidai ba a lokacin da ya hau daga farkon hawan shi zuwa shekara ɗaya, ni zargin da nake yi ba laifin Abba bane ba, wanda nake zargi Kwankwaso shine zai sa.
To amma Dattijo Sani Garka Ɗan Batta na faɗin wannan ne lokacin da wasu 'yan Kwankwasiyar ke cewa daguya da rantsi kada jagororin biyu su bari rabuwa ta shiga tsakaninsu. Kuma cikin masu wancan kira akwai shugaban Option A na mazabar Gurin Gawa, Honorable Al'ona.
Ka duba al'amuran nan tsakanin kai da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, dan Allah dan Annabi kai hange mai girma mai dogon tunani ga tsakanin naku, ba ƙaramin tsakani bane, bane mai muhimmanci. Da wannan nake kiran Sanata Rufa'i Hanga, mai girma, mai daraja, mai ɗauka da mahibba, mai ƙaunarka, mai sanka. Ni na san abin da ya aiwata tun farkon takararka. Mun to da Kaduna da shi, ya tsaya tsayin daka. Gwamnati Kwankwaso yake ce kada a yi magana Abba, ina zuwa a gurin taron a nan ƙofar gidan Kwankwaso, ya miƙe ce shi kawai Abba gida gida. Kwankwaso ya ce an yi magana, ya ce a'a, ana gama. To da haka irin wani abu zaka duba gabaki ɗaya. Akwai wasu alƙawarra kuma da ka ɗauka kai da kanka, mai girma gwamna. Akwai alƙawari da ka ɗauka ga ubanmu mai girma, mai daraja, mai ɗauka mahibba, mahaifin Kwankwaso, da muka je ni na tuka ka a mota, ni da Alibala, ka shigo mota Alibala, ka bar taka daga ofis ka, muka tafi, muka je har Madobi, kai gaisuwa, daman gidanku ne, jininka ne, kai gaisuwa, yayi muku addu'a, yace Allah ya ba ku zaman lafiya. Irin wani abu zaka duba, mai girma gwamna. Bayan haka kuma akwai alƙawari da ka ɗauka ga manyan manyan mutane masu girma, masu daraja. Kai alƙawari mai girma cewar in Allah ya so za a zo a zauna lami lafiya, a cigaba da abubuwa lafiya, illa masha Allah. Dan Allah dan Annabi ka duba wannan abu al'amura. Da wannan nake kiran Option A lokacin gaman 44 da su fito da Lafiya Jari da Proper da Kwankwasiya da CRC, da su fito fili su yi roƙo ga mai girma gwamna, dan Allah dan Annabi kawo ƙarshen wannan abu.
Ba wai iya Honorable Al'ona ba, shi ma dai dan gwagwarmayar Kwankwasiya matashi Ibrahim Hamas Flyover na cewa an yi yunwa halin kowa ya bayyana, a don haka kada a biye wa 'yan fasa-fasa a sharuwan kwai.
Maliki yawmiddin a gaza muna domin me yan bakin cikin siyasa suna nema su bata aiki. Wannan abu, mai girma gwamna, ba zai haifar mana ɗa mai ido ba, domin tausayi irin naka da jin kanka da adalcinka, ka tausaya mana. Su bai sauran wanda suke cewa sun bi sun bi, ba wani abu suke hanga ba, sun ci sun koshi. Ire-irenmu da muka je yan kunkulu sun aka sassare mu saboda kai suka yi buris, saboda muna kamo sunan Madugu. Ashe kun dare kuna cutar da mu, ashe wannan ajandar ta zuciya. To ka duba Allah, mai girma gwamna, kai alkawari ba za ka yi budulci ba. Kuma madugun ɗariƙa Kwankwasiyan nan, Shehu Dakta Rabi'u Musa.
Kwankwaso magajin Malam Aminu Kano yana dubawa, ya yi wa luratahu wata ankarahu domin me zauna lafiya arewa. Ka dubi halin da muke ciki a arewa. Saboda haka kar ka biya wanda suka je in kunkulusun saboda kai suka cutar da mu. Ina roƙonka, mai girma gwamna, domin tausayinka, domin jin kanka, domin adalcinka, domin me ɗimbin ayyukanka, dan dama ta zo a yi amfani da dama domin me jin daɗin talakawa, ka tsaya akan aƙidar Madugu ba zai fasa tsaye da kai ba.
Ibrahim Amas Flyover kenan, ɗan jam'iyyar NNPP. NNPP da su ma ahalin Kwankwasiyar ƙaramar hukumar Kibiya ke cewa sun gamsu da jagorancin Honorable Shehu Garba Fammar, a don haka duk inda ya je suna tare, kamar yadda hakan ke fita ta bakin Aminu Ɗigo Kibiya.
Dambu mai hawa takwas, wallahi mu dai a ƙaramar hukumar Kibiya mun yi dace da Ubangiji Allah subhanahu wataala ka bamu wani rabar Garba Shehu Famar a matsayin jagoran mu kuma ɗan majalisa nagari nagartacce. Saboda haka mai girma ɗan majalisa, da yawun 'yan takarkarin mu tsofaffi na ƙaramar hukumar Kibiya rakatakaf gaba ɗayan mu babu wabi ko ɗaya. Saboda haka muna jajjada goyon bayan mu gare ka, mai girma memba, duk inda ka tafi a siyasa a ƙaramar hukumar Kibiya. Mai girma memba, min bi ka 100% samina wa ɗana, mu muna bin ka sau da ƙafa a siyasar ƙaramar hukumar Kibiya. Saboda haka ba zan gushe ba sai na ƙara jinjina ga Honorable Yusuf Shehu mai kwaf ɗaya. Shi ma mai kwaf ɗaya mutumin Allah, mutumin kirki, ya yadda ya amince da wannan tafiya, za su haɗa kai da mai girma Honorable Garba Shehu Fammar da mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kibiya da sarkin haƙuri Honorable Awwal Abdullahi Tarai da kamsilolinsa gaba ɗaya rakatakaf da adiberorinsa da daraktocinsa sun ce sun bi wa'annan jagorori duk inda suka yi kafar su kafarsu, ba gudu ba ja da baya.
Daga ƙaramar hukumar Kibiya da Aminu Digo ke yabo, za mu dawo ƙaramar hukumar Kumbotso, inda cikin wani salo mai kama da gorin siyasa aka jiyo Abubakar Mai Addazawa ciki na godiya bisa kulawar da suke samu daga wata guda a ƙaramar hukumar Garko.
In yaba wa Hajiya Hajjaju, kin yi abun alkhairi, musamman waɗannan jagororin namu na Kumbotso. Na ce ɗan majalisar jiha ya yi rabon mashina, ya yi abubuwa na alkhairi da yawa. Haka zalika in ka dawo kan ɗan majalisar tarayya, shi ma ya yi abubuwa da yawa, kama daga kan mashina da sauran abubuwa da na alkhairi da suka yi. Amma yau abun mamaki, mutanen nan ba su iya sa mu daga cikin mu ba, mu 'yan rediyo. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ina ba wa Honorable Kawu Dan da haƙuri, domin in mun taso da fihin mu, kai ne kake ba mu haƙuri akan irin waɗannan abubuwa da ake mana.
Ku fa 'yan gwagwarmaya ne, wala Allah wani sai ce ai ku ko ba kalle ku ba, ai kuna ci gaba da ɗaukar aƙida ko.
To yanzu a matsayin mu na waɗanda muka shafa shekara da shekaru mu ne musu wahala, don mun ce a siyasa a ƙaramar hukumar Kumbotso a taimake mu, laifi ne?
Amma ba a ne muku aikace aikace ba kuma.
To ana yi, a matsayin mu na waɗanda muke ba da gudunmuwa da lokacin mu da gaɓin mu, iyayen gidanmu suke ɗaukan nauyi. Honorable Kawu Ɗanladi, ina baka haƙuri, domin waɗannan mutanen a wannan lokacin he na sawa idanuna kwalli a kansu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko ku fito ku taimake mu, ko kuma 2027 ku ga abin da ba kwa so.
Za ku sauya kenan.
Wannan lokaci bai da zamu faɗi wannan abu ba, amma Hajjaju, haƙiƙa yau mutanen nan kin ba su mamaki, tunda a matsayin ki na yar ƙaramar hukumar Garku kika fito kika taimake ni, kika yi min wannan tagomashi na alkhairi. Allah ya saka miki da alkhairi, na ji daɗin abin da kika yi, na gode.
Da kalaman na Abubakar Mai Addazawa ciki za mu je ga batun hasashen buƙatar takarar kujerar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Fagge, inda matashi Usaini Muhammad Nabaga ke cewa babu wanda ya dace da wancan matsayi face Honorable Sagir Abba.
Shine taimakon marayu, gina masallatai, taimakawa sololi da ci gaban unguwa da kowa da kowa. Shi ya naga cewa to ya dace in zo in tallata shi domin ya kai mu gaci wannan karamar hukuma ta Fagge, mu samu abin da muke nema.
Amma baka jin a jam'iyyar APC kamar za a iya cewa akwai maza a gabansa a waccan buƙata da yake hasashe?
Gaskiya mabambantan jama'a kowa da kowa ta yake Alai Sagiru Fage taho ka cece mu domin mun fada wani yanayi. Saboda haka kaga kowa da kowa da al'umma da mabambanta kowa sai Injiniya Sagiru Abba, Sagiru Abba, Sagiru Abba, alheri ne, alheri ne, kowa shi yake kira karamar hukumar Fagge.
Amma wani irin yanayi Fagen ta faɗa da har kuke neman ceto?
To Fage ta faɗa cikin wani yanayi, ga wanda zai ceto ta daga cikin Wannan hukuma da ta faɗa. Abba Sagir kowa ya riga ya sani sahihi ne, nagartacce, mai nagarta, ɗan kasuwa ne, ba wai mulki yake da shi ba kuma ba, amma taimako kowa da kowa yana yi. Saboda gaskiyar lamari muna son mu ga Alhaji Abba Sagir Fage ya zo ya cece mu daga cikin wannan hali da muka faɗa. Sako kuma ga mai gidanmu Injiniya Nura Babban Gida, muna gaya mai lallai lallai ya ga Alhaji Abba Sagir ya fito ya ceci Fage daga cikin hukumar da ta faɗa.
A wace kujera kenan?
A majalisar tarayya Abuja muke so ya tafi wakilce mu karamar hukumar Fagge. Yanzu Alhaji Abba Sagir Fage yana tallafa ɗalibai da 'yan makaranta da marayu da gajiyayyu, gashi ba mulki ma yana yi, balantana kuma a ce ya je.
Hussaini Muhammad na Baga kenan a jam'iyyar APC. APC da tuni mabukata kujerar shugabancinta a jihar Kano suka fara bayyana biyo bayan karewar wa'adin Honorable Abdullahi Abbas. Sai dai kuma a cewar matashin jam'iyyar Tijjani TJ Bakin Dogo, babu wanda suke ganin zai kai APC Kano ga gaci face Honorable Badaru Abubakar Ungogo, domin kuwa a cewar TJ mai kamar zuwa shi ake aika.
A iya lissafinmu babu wanda ya kamata ya fito ya riƙe jam'iyyar APC duba da irin mu'amalarsa da mutane. Gashi dattijo, ko ta insa baka taba ji wata rana amto an ce mai girma Badaru Abubakar Ungogo yana yi da wani ba. So mu dai muna fatan mai girma Badar Ungogo ya fito ya daure ya karɓi wannan jam'iyya tamu ta APC, ba don ko ba saboda shi kanshi shugaban jam'iyyar da yake kai, idan ma nasara muka samu daga lokacin da ya riƙe zuwa yanzu, duniya ta gani. Idan ma rashin ta aka samu aka san haka, duniya ta gani. Amma dai shi mai girma Badaru Abubakar Ungogo mutumin arziki ne, dattijo ne, bai da hayaniya, kuma yana tare da al'umma 100%. Ni dai a iya nazarina da tunanina da mu al'ummar karamar hukumar Nasarawa da ta makotan Nasarawan ita kanta Ungwaggon, na yi imani da Allah idan Badar i zama shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, APC za ta zauna daidai. Kai waɗanda ma ba 'yan jam'iyyar APC ba suna ganin mutuncin mutumin nan, suna girmama shi, suna daraja shi. To kaga ita jam'iyyar APC a wannan lokacin irin mutum irin Alhaji Badaru Abubakar Ungogo take da buƙata, domin shi ne zai iya shiga lungu da saƙo ya fito da mutane waɗanda duk aka sabawa a daidaita da su, waɗanda ake zaune lafiya a daidaita da su, jam'iyya ta yi balansin a samu abin da ake so a faɗin jihar Kano.
Matashi Tijjani TJ Bakin Dogo kenan ɗan jam'iyyar APC. Idan kuwa muka jingine batun neman buƙatar, za mu yi ratse zuwa jam'iyyar PDP, inda zakin hamayya Honorable Aminu Gurgu Mai Fulo ke cewa lokaci ne da dukkanin waɗanda suka tsallaka katangar jam'iyyar suke ganin sakamako.
Banda Ubangijin Musa da Haruna, ba wani mahaluki da Allah zai saka jam'iyyar PDP mutanen da suka amfane ta, suka ci gajiyarta, suka keta mata haddi, suka tozarta ta. Yau muka haɗu mu da muka rage a jam'iyyar PDP, muka je makaranta allo, muka yi tabayyada a bayan hannunmu kafa 71, muka buga a turɓaya toka, muka ce ɗaya bayan ɗaya Allah kai musu hukunci mai tsauri. Yau gashi a gabanta a gaban su Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, Allah ya kamo shi, shugaban wannan gwamnatin da ya tsuguna haife ta. Abba yana gana masa kala kala. Yau Alhaji Atiku Abubakar shi ma muka ce zai kaza ka gani. Yau Allah ya kuma da Obasanjo ya ƙwace ADC, ya ce Peter Obi da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Yau addu'an nan mun nufe ta da mai girma shugaban kasa, kuma a nan nake shawarta Abba. Abba, ka fi kowa sanin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ka ebi makiyansa, yau za ka yi amfani da su ka wofintar da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Kana wani ɗori ɗori wai an jibge jami'an tsaro a gidan gwamnati da ba a ta jibgiya ba, ka tsaya kana na kusani. Alhaji, ko ka tafi ko ka zauna wajen Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ina tabbatar maka ya zana maka ritaya ta siyasa. Ba wani mahaluki da ya isa ya sasanta ku maslahar wannan rigimar. Ina tabbatar maka ka fita ka koma jam'iyyar APC. Duk wannan rikicin da ake bai kai na riba ba, da mai gida da yaransa. Yau ɗauki ba daɗi ake a cikin wannan harkar, kuma har kuke mana wani surutu na Alhaji. Wannan rigima kaɗan ma kuka fara.
Da yake Aminu Gurgu Mai Fulo ya dawo da mu abin da ke faruwa a tsakar gidan Kwankwasiya, ya sanya sakataren ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum Abba Gida Gida, wato Honorable Ali Gyara Hausawa, ke nasa martanin ga waɗanda ke ganin akwai rabuwar kai tsakanin jagoran Kwankwasiya da kuma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Huyi Magaji Rimin Gado ya fara wasu maganganu akan Kwankwaso, wanda waɗannan maganganun a shari'a matsayinsa na babba mai ilimi mai hankali, yaya sunansa? Idan ka ce wai Kwankwaso ya laifi, wai ka rufa ne baka faɗa ba, tsoron wa kake ji?
A matsayinsa na masanin shari'a bai da izinin ya faɗi haka.
Idan har tsakani da Allah ake, me yasa lokacin da dawo da kujerar safa da aka yi aka ce ya ƙara safa, Kwankwaso ne fece da Abba Gida Gida a mai da shi kan kujerarsa ya ƙarasa wa'adin da Gandu da ice da shi? In da ta ra'ayin gwamna ne ba zai da shi ba. Saboda haka Muhuyi da ake zargin ka, akwai wani darakta, ba zan kama sunansa ba, tayi wallahi in ya fito da badakalar da kai ka kaga idan Kwankwasa kake ji, dan Allah ka fito da rahoton da za.
Amma Ali Gyara Hausawa, me ya zafi irin wannan har kake magana kamar haka?
Abin da izafi shi Muhuyi Magaji, duk inda yake idan kuna tare, inda gaskiya ne ko da kayi laifi ya gaya maka gaskiya mana, amma sai wai sa wai gani yake yanzu kaman faɗa ake yi da Abba da Kwankwaso, wanda ba faɗa ake ba. Irin ku dama muke so ku fara bayyana fuska ko mu gani, wanda kujerar na ta fa Kwankwaso ne sa aka mai da shi kan kujerar sa. Allahu akbar.
Wato tarko kenan kuka haɗa domin kowa ya akuyarsa ta kuka a gani.
Muhuyi Magaji ne saboda iya yin 2011 da Kwankwaso ya dawo, wai ya ɗauki wai motarsa, wai bayan ya gama ciyaman, wai ai wai a doka wai ba tasu bace. Kwankwaso ya ce to madalla, wai yana so wai a bincike ragowar cama a ce su dawo da ita. Ai Kwankwaso ya san me ke shi sa ko sauraron ka bai ba da ya karɓo mata taka ya aje, kai asara, su kuma ragowar duk aka ban musu tasu.
Batun na Honorable Ali Gyara Hausawa na samun ƙwarin gwiwa ne daga hadimin gwamnan Kano kan harkokin yaɗa labarai, wato Honorable Alhaji na Goda, da ke cewa ya kamata a fahimci manufar gwamnan Kano na tsallakawa zuwa jam'iyyar APC.
Yanzu mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ba wani guri ƙwaya ɗaya ko kai mikiyinsa ne da ka isa ka ce ya ce kanzil a cikin wannan jawabin. Jama'a ne dan ceton rayuka da dukiyoyin al'umma a jihar Kano suke kiraye-kiraye na a koma jam'iyyar APC. Ka duba ka ga wa'annan na jam'iyyar APC da suke cewa ko da tsiya ko da tsiya tsiya. Sun yi wa jihar Kano tanadi na inda za su wulaƙanta Kano, amma saboda gwamna fasihi ne, jarumi ne, ɗan kishin ƙasa wanda ya yadda a gina ƙasa, a gina 'yan ƙasa, ya ce to abin da ya kamata mu zauna mu tunani. Gwamnan nan ne fa yake ba 'yan sanda umarni ba sa ɗauka, amma ya ce ba komai, ya fawwala wa lillahi wahidul qahhar al'amarinsa. Amma wasu mutane su zo su rinka gaya gwamna magana ko su gaya wa jagora magana. Ba za mu shiga APC dan a zagi Ganduje ko a zagi wani ɗan jam'iyyar Ganduje ba. Za mu shiga APC dan kare rayuka da dukiyoyin al'umma, dan martaba kuma Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma gwamnan jihar.
Amma kana maganar za ku shiga jam'iyyar APC ne don martaba darajar shi kansa jagoran Kwankwasiya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Bayan kuma an ga yadda jagoran Kwankwasiyar ya ba ku haƙuri ya ce kar ma ku shiga.
Ya za a zo a yi zaɓe mu zauna muna cikin zulumi kamar inda muka yi mun ci zaɓen mu fama, amma muna tunani za a sanar da mu ko ba za a sanar da mu ba. Kuma yanzu mu sake irin wannan zaman. Kana ganin sharrin yan gandujiyar nan da ake zargin su da cewa sun je sun bata mana jam'iyya. Yanzu ka duba ka gani, Muhammad Garba ne fa duk abin da muka yi da wannan Fa'iza ɗin nan da wannan Bulagwale, amma suka zo suna gaya mutane magana.
Dai yaushe za ku tafi jam'iyyar nan ta APC?
Kai kaga ina gaya maka a jira 5 ga wata, 6 ga wata, 10 ga wata, 15 ga wata, 16 ga wata, 30 ga wata, ba ruwan kowa. Mu dai za mu shiga don kare martaba da mutuncin jihar Kano da shugabanninmu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda yake tunanin zai zagi Abba ko ya zagi Kwankwaso, mu dai ba za mu gaya Ganduje magana ko mu zage shi ba.
Amma kenan yanzu za a iya cewa kenan kun yi fatali da maganar jagora da yake cewa kar ku bar jam'iyyar ku.
Wai kai me ya dame ka ne? Ya za ka rinka cewa an yi fatali da jagora? Ai girmama shi ne zai sa ma mu tafi mu je jam'iyyar APC.
Shi fa ya ce kar ku je APC.
To mu tsaya a ina?
Ya ce kada ku je ku tsallaka titi ga misali.
To sau nawa muna tsallakawa? Najeriya sai Tinubu, Kano sai Abba, jajirtaccen jagora sai Rabi'u Kwankwaso.
Honorable Alhaji na Goda kenan, babban mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan harkokin yaɗa labarai, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abdulkadir Muhammad Tukuntawa, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.